Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 34. Bilal ya yi wannan shegiyar dariyar tasa ta gefen baki, ya ce, "Haka nake son ji ɗan saurayi, bari yanzu na tabbatar maka da cewar kai yaro ne ƙarami kuma mara wayo." Ya kalli 'yan gidan rediyon da ya gayyato har gidaje biyar wanda ake ji da su a garin Yalwa gaba ɗaya. Ya sa maza biyun nan suka ɗaure wa Abbati baki yadda ba zai iya magana ba. Aka masa shegen duka, sannan aka kafa masa kyamara. Wani ɗan jarida ya shiga cikin bidiyon yana bayani kamar yadda Bilal da Jamal suka tsara masa. Ya ce, "Barkanmu da kasancewa da ku al'umman garin Yalwa da kewaye. Kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah wani shahararren ɓarawo ne shi da ƙanwarsa, wanda Allah ya yi dubunsa ta cika. Sun je sun yi sata kamar yadda suka saba, aka yi nasarar kama shi kamar yadda kuke gani. Sata suke yi wa manyan mutane, har da yara ƙanana suna sata, su je su yi kuɗi da su. To yanzu dai ana kira da ita ɗaya ɓarauniyar da ta kawo kanta nan da awa 48, wato kwana 2. Idan ta yi haka, za a yi musu adalci, a ji meye damuwarsu, da har suke yin sata da ƙananun shekarunsu. Idan na tallafawa ne, za a tallafa musu da yardar Allah. Idan kuwa har kwana 2 ta yi bata kawo kanta ba, za a kashe shi wannan ɗin kamar yadda hukumar ƙasa baki ɗaya ta ba da sanarwa. Sannan muddin bata kawo kanta ba, za a raba hotunanta a ko'ina a cikin garin Yalwa domin a kama ta. Idan kin shirya ceton ɗan uwanki, ga nambar da za ki nema, za a kawo ki har gurin da yake cikin sirri, kuma gwamnatin ƙasa za ta yi muku adalci sakamakon ƙananun shekarun da kuke da shi." Daga haka aka katse bidiyon, sannan aka buɗe masa baki. Ya saki wani dogon ajiyar zuciya, bakinsa duk jini ga hannunsa. Bilal ya ce su watsa labarin yanzu yanzu kar su ɓata lokaci. Da yake Alhaji Madu baya gida, sun tafi taron ƙaddamar da wasu sabbin mutanen da aka musu wanka suka dawo jam'iyyarsu. Ya sallame su kowa ya tafi nasa aikin. Suka rufe ɗakin suka fita, yana jinjina wa baiwar da Jamal ya kawo wannan shawarar. Abbati ya fashe da kuka mai cin rai domin ba ƙaramin ciwo hannunsa ke masa ba. Ga kuma wannan abun da suka masa, ya san kam ya gama aiki kenan. Tashi ya yi tsaye yana sake duba aljihunsa da hannunsa mai lafiyar amma ba komai. Ya yi takaicin rashin kyamara a aljihunsa, shi da baya rabo da ita? Ya shiga toilet ya cire bandejin hannunsa da ya ɓaci da jini, ya wanke gurin ya bar shi a haka ya wanke bakinsa. Ya sake ɗaga kai yana kallon saman toilet ɗin da babu wata hanya da ko ɗan yatsa zai iya wucewa. Ya jingina da jikin bangon ya fashe da kuka, yana jin tausayin kansa. Sannan zuciyarsa na raya masa mai zai faru idan har Abida ta ga bidiyon, tsoronsa kar ta kawo kanta gare su. To ma yanzu ko tana ina? Domin dai ya san bata gidan da suke. A fili kuma cikin kuka ya ce, "Allah ka kare Abida a duk inda take, kar ka ba su damar ganinta, ka sanya tazara mai tsayi a tsakaninsu." Kuka yake yi baya ko sassautawa, abubuwa na masa yawo. Waye shi? To ma idan ya mutu waye ya rasa? Me ya amfaninsa a duniya? Shin Abida za ta yarda da saƙon da ya tura mata? To ma za ta ga bidiyon a cikin wannan kwana 2 da suka wuce? Allah ya sa kar ta bashi kunya. Gara shi ɗin ya mutu akan dai ta shiga hannun waɗannan mutanen da ya san ko ta kawo kanta ɗin ma dai ba za su fasa kashe shi ɗin ba. Kuma yanzu shi ko ya rayu ma ya san yana cikin masifa, domin kowa kallon ɓarawon yara zai masa. Tun a daren jiya aka tashi da labari guda biyu masu zafi da ɗaukar hankali a cikin garin na Yalwa da kewaye, labarin da ya girgiza al'umma. Labari na farko shine matar Alhaji Sadau, wato Hajiya Zinaru ta dawo jam'iyyar Sumadu a matsayin 'yar takarar minista. Sai kuma labarin ɓarawon da aka kama. 'Yan social media da aka biya su ma suke ta ƙara posting ɗin al'amarin. Da yake harka ce irin ta ɓarawo, ya sa wanda bai san komai ba ma sai ya ɗauka ya tura. Har Saif ma ya sa a shafinsa yana ƙara yin addu'ar tonuwar asirin dukkanin wani ɓarawo, musamman ma irin masu satan yara. Kusan abokan Abbati ɗin ma duk sun gani, amma ba su san shi da wannan fuskar ba. Haka shi ma Saif da fuskar John ya san shi. Hajiya Zinaru kuwa ta samu karɓuwa sosai, wanda nan take ta fara jawo jama'arta. Ita dai ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Gashi ta sauya jam'iyya cikin nasara, kuma Alhaji Madu ya amince mata da batun auren Saif Da ta nemi a haɗa. Shi ma Alhaji Madu ya amince da auren ne saboda wata manufa tashi wanda yake ganin zai mora ba tare da ma ya san Farida tana son Saif ɗin ba. Abida kuwa, lokacin da kaka da Anti Hinde suka ruɗe akan jin an kulle Safwan, sai ta sake tabbatar da zarginta a kansa. Hakan ya sa da suka nemi su tafi da ita, sai ta ce su je su dawo. Da yake suna cikin tashin hankali ne, don ita Anti Hinde ɗin ma ta manta da cewar ai Abida ɗin ce fa Safwan yake nema. Suna fita Abida ta buɗe jakar laptop ɗinsu, ta jona a caji ta kunna ta, ta duba ta ga komai nasu na nan har da wayoyinsu. Addu'a take yi Allah ya sa akwai kyamara a jikin Abbati domin ta san halin da yake ciki. Sai dai tana ƙoƙarin dubawa ne, ta ga gaba ɗaya kyamarorin a cikin abun da ake ajiye su. Tana yi tana kukan tausayin halin da yake ciki. To yanzu yaya za ta yi? Gashi nan gidan ma ba tsira ta yi ba. Haka ta shiga social media ko za ta ci karo da wani abu da ya shafi kama Abbati ɗin, amma shiru. Sai dai ga saƙo da yawa ta cikin page ɗinsu na Facebook. Ko da ta buɗe, mutane suke ta turo musu labarai a kan su wallafa a shafinsu na e-baita, wasu kuma an yi tagging ɗinsu. A gurguje ta yi abin da za ta yi ta sauka. Ta so ta bar gidan, amma dai zuciyarta ta ba ta ƙwarin gwiwa akan ko da wannan gayan zai kai ta, ta tsaya. Har kusan 4 kafin Anti Hinde ta dawo gidan, ta samu Abida tana danna waya. Kallonta take yi daga sama har ƙasa, wanda bata samu ta yi mata shi a ɗazu ba. Abida ce dai, ga ta dai a yadda ta santa, sai dai wannan ta ƙara tsayi. Ta yi haske, ga hutu a fatarta, har da wani wayewa ta gani a tare da ita. Domin dai tsaf take, ba kamar da da ake shan fama da ita a gurin yin wanka ba. Sosai suka yi cirko-cirko, kowa ya kasa magana yayin da Anti Hinde take mata kallon zargi. Ta ce, "Abida, me ke faruwa? Me ya haɗa ki da Safwan? Yaya ma aka yi kika san gidan nan har kika zo?" Ta faɗa domin lamarin ya ɗaure mata kai. Shi Safwan ya ce mata wai saboda ya kasa samo Abida ne, boss ɗinsa ya ɗaure shi a police station, kuma ga Abida a gida. Har ta so ta faɗa masa cewar ai sun baro ta a gida, amma dai sai ta bari ta fara jin ta bakin Abida ɗin. Abida ta ce, "Anti Hinde, ki taimaka mana, muna cikin masifa, wallahi, ke ɗaya za ki taimaka mana." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Anti Hinde ta ce, "Me yake faruwa? Faɗa min." Ta ce, "Amma dan Allah ba zai zo gida yanzu ba ko?" Ta ce, "Ki min bayani na ce." Ta faɗa da ƙarfi domin ta gaji da faɗuwar gaban da suka saka ta. Ta san Abida ba za ta mata ƙarya ba. Abida ta ce, "Ya buge ni ne a mota, shi ne ya kai ni asibiti." Nan ta bata labarin abin da ya faru tsakaninta da Safwan, har ta ɗora mata da cewar dama ta yi zargin wayar da yake yi ne ya sa ta gudu, da yake sun taɓa haɗuwa da shi a baya, shi ne ya sa ta zarge shi. Kuma dama ta sha ganinsa yana kawo Anti Hinde ɗin makaranta a mota. Kuma shi ne da kansa ya ce kuna tare a gidanku, zai kawo ni na ganki. Nan take kuwa ƙwaƙwalwar Anti Hinde ta bayyana mata abin da ya faru. Kenan dai Safwan ne ya sanar da boss ɗinsa? Shi ne suka zo ba su ganta ba aka kama shi? Kuma bai yi tunanin ta san gidansu ba bare ta zo. Hannun Abida ta kamo suka shiga cikin ɗakin. Ta ce, "Faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa, ina Abbati? Kuma me yasa shi boss ɗin yake neman ki? Mai ya faru kuka baro garin Yarma kuka dawo nan?" Abida ta ce, "Anti, zan faɗa miki, amma ki zo mu bar gidan nan dan Allah." Anti Hinde ta girgiza kai, ta ce, "Ina zuwa." Ta kira wata ƙawarta da suka haɗu a makaranta, ta roƙe ta alfarma. Nan take kuwa ta yarda, da yake yarinyar ita ɗaya ce a gidan da iyayenta suka kama mata. Ta ba wa Abida rigar sanyi mai hula, ta saka suka kama hanya. Yarinyar mai suna Fatima ta ce kar ta damu, ko kwana nawa ne za ta yi. Har kwana 3 ba a saki Safwan ba, kuma har lokacin bai faɗa mata gaskiyar abin da ya faru ba. Ita dai tana mamaki, domin dai ta san halin Safwan mutumin kirki ne. Kullum ta zo sai ya roƙe ta akan ta je ta ba wa 'yan sandan haƙuri ko kuma shi Bilal ɗin, amma su ce su ma umarni aka ba su. Kwanan Abida 5 a gidan Fatima, hankalinta kwance ba ta yin komai sai social media. Ta ba wa Fatima kuɗi ta sayo kayan abinci, duk da cewar ita ma tana da su. Zuwa lokacin sun saba sosai. Ita ma Anti Hindi tana zuwa kullum. Kaka kuwa tsabar ruɗewa ma ta manta da baƙuwar da suka yi. Bata ganta ba, kuma bata tambaya ba. Abida ta dage da bincike amma babu wani haske.
Yau tun da ta tashi ta ji gabanta na faɗuwa, ko da ta buɗe social media ta ga ana ta tagging ɗin page ɗinsu. Ta yi tunanin ma maganar 'yan siyasar da suka sauya jam'iyya ne. Ta shiga, yayin da Anti Hinde take sauraron maganganun da ɗan jaridan ke yi a cikin bidiyon, ita kuma maganar da Abida ke yi take ta nazarta, tana rubutawa, har sai da bidiyon ya ƙare. Sannan ta kwashe numbar da aka ce ta kira idan har tana son ceton ɗan uwanta. Da yake Fatima ta tafi makaranta, ita kuma Anti Hinde tun da aka kama Safwan ba ta sake zuwa ba. Ta ce, "Abida, da gaske ne kuna yin sata?" Abida ta yi shiru, tana kuka, domin hankalinta ya tashi da ganin halin da Abba take ciki. Ta ce, "Anti, kin yarda za mu iya yin satar mutane? Kin yarda da abun da aka faɗa?" Gaba ɗaya Anti Hinde ta rikice. To idan ba haka ba ne, mai zai haɗa su faɗa da irin waɗannan manyan mutane suna marayu marasa gata wanda su ba kowan kowa ba? Ko an kashe su, su waye zai tsaya musu? Sosai ranta ya ɓaci. Ta ce, "Idan ban yarda ba, mai kike so na yi? Kuna yara kuma ku ba kowa ba, duk kun sa kanku a masifa, yanzu me amfanin haka? Mai kuka tsira da shi a faɗa da mutanen da sun muku tazara ta ko'ina?" Abida ta fashe da wannan kukan nata mai ƙara, ganin Anti Hinde ta kasa fahimtar ta. To yanzu ita da wanne za ta ji? Da wannan faɗar ko halin da Abba take ciki? Ta ce, "Ki tsaya ki saurare ni don Allah." Anti Hinde ta tsaya da maganar tana kallonta. Ta ce, "Da gaske ne muna yin sata, amma ba satar mutane ba. Kuma dalilin satar ce ma ta sa muka shiga wannan masifar. Anti, idan baki manta ba, a lokacin muna gidan marayu, an taɓa cewa na tsinti wayar Alhaji Madu, kuma na mayar masa ko?" Anti Hinde ta ɗaga kai, ta ce, "To ba tsinta nai ba, sata muka yi. Muna saka hannu a aljihun mutane muna satar musu kuɗi. Idan mun ga waya, sai mu mayar mu ce tsintarta muka yi. Idan baki manta ba, mun taɓa zuwa mun ce za mu dinga kawo miki ajiyar kuɗi. A ranar Onkul Gali ya zane mu." Anti Hinde ta zuba mata ido tana mamaki, domin duk bata manta ba. Ta ce, "Anti, ashe wannan zuwan da Alhaji Madu yake yi ba don Allah ba ne, yana zuwa ne ya saci yara a gidan marayu, ya yanka su. Da idanunmu muka gan shi ya saci yara ni da Abbati. To shi ne dalilin da ya sa lokacin da ya dawo, aka yi ta cewa mun yi masa rashin kunya, domin mun yi alkawarin ba za mu ƙara amfani da komai nasa ba. Har aka ɗaure mu, aka yi mana duka, wai mun zage shi. To anti, wannan dalilin ne ya sa yake ta neman mu, saboda ya san mun gano shi. A daidai lokacin ne kuma kika ba mu wannan kuɗin domin mu yi sana'a, shi ne muka gudu da shi. Shi kuma yaronsa Bilal." Nan take ta kwashe komai ta faɗa mata, har da tsakaninta da Bilal da yunƙurin haike mata ɗin da ya yi. Bata rage komai ba, har da tsakaninsu da Farida da abin da suka yi mata. Tana gamawa Anti Hinde ta jawo ta jikinta, ta fashe da kuka, domin ta tuno lokacin da ita ma ta kama su suna satar. Tabbas su Abida sun yi ƙoƙari da har suka iya wannan jihadin. Sosai suka sha kuka, kowa ya kasa magana. Abida ta ce, "Anti, ina Gali, ya sake ki ne? Kuma ina ɗan da kika haifa da cikinki?" Anti Hinde ta ce, "Abida, ban haihu ba, cikin ya zube." Ta faɗa tana tunano lokacin da ta ga ana kwasar yara a idonta, kamar yadda Abida ɗin ta faɗa. Abida ta ce, "A garin yaya?" "Ni ma da idona na kama su suna satar yara, Abida. Na yi shiru ne domin na san bani da hujja kamar dai ku, sai dai ni ban nuna wa kowa ba, saɓanin ku da kuka bari har ya gane." Take ita ma ta kwashe komai ta faɗa mata, tun tafiyarsu da yadda suka rabu da Gali. Kuma ta faɗa mata cewar Gali ma yaron Alhaji Madu ne, duk da shi ake yin wannan satar. Sosai Abida ta kumbura da mamaki, nan kuma suka fara tunanin yadda za a yi. Ta ce, "Yanzu Abida, menene abun yi? Abbati dai yana cikin masifa, kuma dole sai kin kai kanki kafin a sake shi." Abida ta ce, "Anti, ni ma tunanin da nake yi kenan, amma kuma shi Abbatin ya faɗa min kar na kuskura na kai kaina, na bari zai fito. Idan har na kai kaina ba zai yafe min ba, kuma daga lokacin ba zan sake ganinsa ba, ko da an sake shi zai yi nisa da ni." Ta ƙarasa tana kuka. Anti Hinde ta buɗe hanci da baki tana kallonta.
Ta ce, "A ina ya faɗa miki ɗin? Kenan ma kuna yin waya da shi?" Abida ta juyo da laptop ɗin, ta ce, "Da ido ya faɗa min. Dinga kallon idanunsa, za ki ga yana buɗewa yana rufewa, kuma yana yin sama da ƙasa. To a haka muke yin magana, tun ma muna gidan marayu." Anti Hinde ta ƙurawa idanunsa ido, ta cika da mamaki. Ta ce, "Yanzu haka ɗin kin gane mai ya ce?" Ta yi dariya ta shiga fassara mata duk kalma ɗaya da ya yi. "To yanzu kuma idan baki kai kan naki ba, ta yaya zai iya fitowa? Ni a shawarce, zan kai ki da kaina sai na ba su haƙuri, shi ma Bilal ɗin ki ba shi haƙuri, komai ya wuce." Abida ta ce, "Komai ya wuce fa kika ce, anti? Yaran da ya sata ‘yan uwanmu ya saci banza kenan? Shi kuma yaronsa ya wulaƙanta ni a banza? Ki bari, ni zan kai kaina da kaina, ba sai kin sa kanki a cikin wannan yaƙin ba. Kawai dai ina so ki kula mana da komai, kar kuma wani ya san ina nan. Zan je na kai kaina ko dan saboda Abbati, na san ba zai ji daɗi ba, amma hakan ita ce mafita." Anti Hindi ta ɗanyi jim, tana son kawo mata shawara, amma ta lura Abida da Abbati ba sa yarda da kowa. Ta ce, "Akwai wani am am mm." Sai ta rasa da wani suna za ta kira Sef. Abida ta ce, "Wani me?" Ta ce, "Wani ɗan uwana ne, yana da kirki, kuma shi ma kamar ɗan jarida ne, mai zai hana mu faɗa masa ko zai taimaka mana?" Ta faɗa da nufin samun sauƙi, domin dai ta ga shi ma Sef ɗin kamar yana goyon bayan Alhaji Madu a zaɓe. Kuma shi ma ɗan masu kuɗi ne, sannan yana da murya a social media. Abida ta ce, "A'a, don Allah kar ki faɗa wa kowa, ba ma son wani ya san abin da muke yi." Anti Hinde ta yi shiru kawai, tana ta mamakin yadda Abida take sarrafa kwamfuta, kamar wata baturiya. Har sai da Fatima ta dawo kafin ta bar gidan. Abida ta kunna gaba ɗaya wayoyinsu tana dubawa. Bidiyon Farida ta kunna tana tunanin abin da ya dace ta yi. Ta ɓoye wa Anti Hindi ne saboda ta san ba za ta bari ba. Tunani take yi idan ta saki bidiyon mai zai biyo baya. Kar su kashe Abbati fa. Take wani dabara ya faɗo mata, ta ɗauko wayarsa ta shiga dubawa. Cikin ikon Allah kuwa ta ga abin da take nema. Alhaji Madu kuwa, tun abin da Bilal ya a gidan marayu ransa yake a ɓace, kawai ya yi masa uzuri ne, domin ya yi tunanin duk saboda shi ne yake yin duk wannan. Da yake bai samu zama ba, yana ta harkar siyasa kwana biyun nan, shi yasa bai zauna da shi ba. Kamar wanda ya zare ya nufo sashen Bilal ɗin yana kiran sunansa da ƙarfi. Lokacin da Bilal ko tashi daga barci bai yi ba. Har uwar ɗakin ya shiga, ya same shi ya miƙe a cikin burgujejen birgiman kulensa. Yana barci hankalinsa kwance. Alu ne ya shigo ɗakin da gudu, a tunaninsa wani ne. Yana buɗe ɗakin Daddy ya ce, "Idan baka bar nan ba za ka ci abu ta kazar ubanka, munafuki ɗan iska kawai." Ya faɗa da wata irin sautin da ya sa Alu komawa da sauri yana dafe baki. Shi ma Bilal ya tashi ya miƙe, ya ce, "What happened, Daddy? Are you okay?" Alhaji Madu a fusace ya ce, "Bilal, me haka kai? Baka da hankali ne? Waye ma ya baka key ɗakin? Wai ka san mai hakan zai haifar? Mai yasa baka da wayo da tunani ne?" Ya ƙarasa kamar zai make shi. Bilal ya tsaya yana kallonsa. Ya ce, "All this because of na yi abin da ya dace ne? Daddy, idan ba haka aka yi wa wannan yaron ba, to ba fitowa da ita za a yi ba." Alhaji Madu ya ce, "Yanzu ka sa a buɗe wa mutanen da aka rufe wa asibiti, kuma a saki wannan likitan kafin ranka ya ɓaci." Bilal ya ce, "No, no, please Daddy, babu ruwanka. Yarinyar nan har asibitin ta je, suka ɓoye ta, gaskiya ba za a buɗe ba har sai sun fito da ita, ko ta kawo kanta." Alhaji Madu da ransa ya ƙara ɓaci, ya ce, "Waye ya faɗa maka da wannan haukan za a kama yarinyar? To idan ka yi wasa da wannan shirmen za ta iya samun damar cutar da kai, ko ni ko Farida. Kana ina lokacin da suka kama Farida?" Bilal ya fashe da wata shegiyar dariya yana nuna uban nasa da hannu. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba, ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu.
Domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.